Ko al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله حق قدره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da wannan rana inda ta kasance rana wadda muke gabatar da ayyuka a wannan majalisi, a wannan channel na Mubarak M Sani TRK, wanda yakan zo muku da bayanai akan al'amuran da suka shafi rayuwa, al'amuran da suka shafi bincike da bayanai akan rayuwa, bayanai akan auratayya, harkokin neman arziki da sauransu. Kuma kowane lokaci muna tare da Malam Mubarak, inda a yau Malam zai yi mana bayani akan abin da ya shafi auratayya, wanda wannan ba sabon karatu ba ne ba, sai dai maimaici ne akan wanda aka saba da kuma ƙarin wasu al'amura. Za mu yi bayani akan auren ɗaya zuwa auren biyu idan lokaci ya ba mu dama. Idan malam ya shirya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, kamar yadda dai muka sani, a wannan karatu da za mu yi, mun yi su da daɗewa, sakamakon wasu ba su taɓa ganin na bayan ba. Kuma abu ne mafi mahimmanci da ya kamata a dinga ƙara wayar ma da jama'a, a dinga wayar da kan jama'a a kai, saboda yanayin yadda rayuwa ke tafiya. Kuma alhamdulillahi a kullum muna samun nasarori da kuma godiya daga sassa daban-daban, wanda mun ba su shawarwari, wasu mun ba su shawaran garin da ya kamata su je neman kuɗi don samun ɗaukaka, wasu mun ba su shawara zuwa sana'a, wasu zuwa ƙulla mu'amala, da dai shawarwari daban-daban. Kuma alhamdulillah ana samun nasarori, tunda wannan abu ilimi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga Annabi Idris. Kuma bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ce, "Waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin." Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun." Duka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato shi ne wanda yakan halicci hasken rana, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, hasken rana, wal qamara nuran, da hasken wata, wa qaddarahu manazila, ya ƙaddarta musu masaukai. Manziloli ɗin nan muna nan da su guda 20 da wani abu, kuma kowanne akwai lokacin da yake jujjuyawa. Ya ce mana lita'lamu adada sinina wal hisab, ya ce don na yi waɗannan ilimai ne don ku san adadin shekaru da adadin lissafin rayuwa. Ta nan ne za ku san lokutan sallah da lokutan da time na adadin shekaru. Da babu hisabi, ilimin hisabi, haka za mu dinga yin rayuwa kara zube. Lokacin sallah zai yi ba za ka sani ba, saboda agogo da aka yi da wannan wayoyi duka ta hanyar astrology aka yi su. To idan kun ga ba mu san time ba, lokacin sallah zai zo ya wuce ba a sani ba. Shi ya sa ma Allah ya ce don ku san ilimin lissafi, don ku san adadin lissafi da kuma adadin lissafin shekara. Idan kamar shekara yanzu da take kewayowa, idan ba ma lissafi na tafiyan burjai da ake yi, da lokuta da tafiyan shekara da tafiyan lissafi da ake yi, da abubuwan da muke kawowa dai na lissafi, da ba a shigar da lissafi a ciki, kun ga gabaki ɗaya sai damuna ta zo ba a san ta zo ba. Amma yanzu kafin ruwa ya sauka, malaman astrology za su iya ce maka to nan da wata kaza damuna za ta sauka, ko nan da lokaci kaza za a gane kaza. Da watan Ramadan da muke ciki yanzu, lokaci zai zo gabaki ɗaya ba mu san ma ya zo ba, saboda ba a lissafi. To abubuwa da yawa za ka ga ana yin su ne kawai ka ga an tafi cikin duhu. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to na yi wannan ilimi ne don ku san adadin lissafi. To shi kuma aure da kuke gani kamar number waya ne. Idan ya zamana a ce Ka samu macen da ta dace da hanyar arzikinka, to sai ka ga daga an ƙulla aure, daga an ƙulla aure, tun ana nema ma, daga ƙulla magana aure sai ka ga ɗaukaka ta samu. Idan kuma ba namban ka ba ce, ana ƙullawa sai ka ga hau na ta zuwa, wani ma da ƙyar zai samu kuɗin auren. A yi auren kuma ka ga kai kake, maimakon ka ci da matan, iyayenta ke ci da ita. To irin wannan matsalolin shi yakan ja ka ga idan yara sun yawa, sai ka ga ana samun matsala na zinace-zinace da wasu abubuwa wanda bai dace ba. Saboda mene ne? Ba ka da nauyin da za ka riƙe iyalin naka. Kuma ƙila saboda yanayin rayuwa ya sa ka fita ba ka nan, ita ma ta kauce ma wani hanya. Ko kuma ta dalilin hakan wasu da dama sai ka ga yaransu saboda a gida ba sa samun yadda suke so, ana cikin wahalhalu, sai ka ga suna biye ma mutanen banza. Dukka mafi yawancin wasu abubuwan Allah ne ke aikowa, amma rashin bin ƙa'ida wani abubuwan za a ce Allah ne ya kawo, eh, Allah ne ya kawo, to amma Allah ya ba da ilimin da ya ce a tashi a nema ilimi. Yawwa, saboda ba zai yiwu a ce wai kana hanya ba roka ta zo da gudu ka ce ka je da gudu ka ce Allah kare ni. Saboda haka shi ya sa Allah subhanahu wa ta'ala yakan ce ga yanda za a yi. To shi ne aure idan an nemi wanda ya dace sai ka ga ana cikin daga kai har yaran sai ka ga duk cikin wadata ake. Ga aurarraki nan mun kawo su. To saboda haka akwai auren da idan mutum na samu duk ƙarfin samunsa sai samunsa ya taƙaita. Kamar shi wannan wanda za mu fara kenan, auren gidan ɗaya. To mafi tari auren gidan ɗayan kaso uku ne. Akwai auren gidan ɗaya nahisi, akwai muntajiji, akwai sa'idi. Nahisin shi ne yake da baƙin talauci da baƙin masifu, tashin hankali. Shi kuma muntajizinsa ana ɗan samun rufin asiri dai. To akwai sa'idan auren ɗaya wanda wasu sukan yi kuɗi da shi. To amma kuma ba a samun kwanciyar hankali. Ko a gidan ka ƙi samun kwanciyar hankali wanda wani masifan zai jefa ka cikin wata rayuwa daban. Ko kuma a al'amuranka na yau da kullum a jefa maka tashin hankali wanda gabaki ɗaya wani ma salon damuwa ka ga ya rasa ransa. Dukka akwai irin wannan. Saboda wani za ka ga ya ce ai an ce maɗalubiya ta ce, ni ma'i ne ita turabiya, ko ni hawa'i ne ita nari. Saboda haka ai auren zai yi ko da babu musharaka. To ka sani cewa duk auren da za a yi in dai ana son ɗaukaka ne da buɗi, maganin matsalan da ake ciki na rayuwa, to a tabbatar musharaka da awon jalabi sun haɗu. Idan akwai abin da zai biyo baya sai mu ce shi ne maɗalubanci in ya samu, saboda ko harafin suna in ya haɗu shi ma akwai maɗalubanci na harafin suna. Saboda haka da yawa akwai kuma malaman da za ka ji sun ce maka idan ka yi auren ɗaya ka ƙaro wani auren ɗayan ya zama auren biyu. To a ina? To wannan ka ga dukka akwai wannan, in ma dai akwai wannan ilimin to mu dai mun jarraba shi bai ya yi gaskiya. Abin da muka jarraba mu tabbatar ya fi a samu musharaka da awon jalabi. Idan maɗalubanci ya samu a haɗa, in bai samu ba shi kenan. Amma muddin ka kai maɗalubanci babu musharaka, to ko da auren ya kawo maka kuɗi, idan sa'idin nahisan aure, saboda a nahisan ma akwai sa'idai, to sai ka kana cikin masifa. Allah shi kyauta. To kuma yanzu an fi so ka samu, to shi rashin haɗuwar maɗalubanci, to ko da a ce ba maɗalubiyanka ba ce, ko a ce kai nari ne ita turabiya misali, to ai akan yi irin wannan haɗin. A mazhaba ta falakiya akwai inda ake wannan haɗawa na tafiyan burji. To saboda haka akwai yanda za mu yi mu haɗa maka mu gaya maka ɗabi'un matanka. Kuma alhamdulillah a bidiyo na gaba za mu yi bidiyo akan ɗabi'un mata, gabaki ɗayan mata ga yanda ɗabi'unsu yake. Wanda insha Allahu in ka aura ba ma sai ko da ba maɗalubanci, in ka ga ba kwa zaman lafiya to ka kauce ma wannan yanda taka ɗabi'unta yake ne, ko kuma ke kin kauce ma yanda ɗabi'un mijinki yake. To saboda haka shi wannan auren gida ɗaya aure ne wanda bai daga cikin kyawawan aure gaskiya. Wato wasu malaman sun ce ana samu, ba wai ba a samu ba ne idan fa sa'idan auren ɗaya ne. Amma akwai yawan tashin hankali, ba a zaman lafiya, ga muguwar soyayya wanda ba a so a rabu, ga yawan haihuwa. Sannan kuma amma an fi so, wato an fi samun sauƙi idan ba a yi DJ ba. Eh, shi ne fati kenan. Eh, idan ba a yi fati ba ana samun sauƙi. Sannan kuma ko su kasance maɗalubai, to shi ma akan ɗan samu sauƙi.
Shi dai a wannan aure, wato namiji, mafi yawanci namijin ya fi ƙaunar matan sama da yadda take ƙaunarsa. Mafi yawanci wannan auren za ka ga namijin ya fi ƙaunar matan sama da yadda take ƙaunarsa. Wani kuma yakan zo matan ta fi ƙaunar mijin. Wani kuma yakan zo ka ga matan ta fi ƙaunar mijin. Dukka dai ɗaya yakan fi ƙaunar ɗaya. To shi dai wannan aure akwai mafi tari idan namijin ne ya fi ƙaunar macen, za ka ga zai iya yin komai akan matansa. Zai iya zuwa ya kawo muku ƙorafi ba a zaman lafiya ba kaza, amma kuma daga kun faɗi abu sai ka ga ya biye wa matan. Ko ka ba shi shawara ma akan matan ga yanda zai yi ko ya ƙara aure ma sai ya ƙi. Idan macen ce ta zo kaza kaza, sai ki ce mata to ya ƙara aure mana ko ƙila a samu natsuwa, ba za ta yarda ba. Tsananin kishi, amma kuma ko da yaushe ana cikin tashin hankali. Sannan kuma wato shi namijin zai dinga ganin kamar ita ce mace kaɗai a duniya. Saboda an yi ittifaƙin cewa auren ɗaya yana da akwai ni'iman jima'i a cikinsa. Yawancinsa shi ya sa soyayya ke ƙarfi. Shi ya sa soyayyan yake ƙarfi a cikinsa. Ɓangaren jima'i yawanci akwai ni'imar jima'i kuma akwai muguwar soyayya wanda gaskiya wanda ba a so a rabu a cikinta. Kuma shi mijin ko da ma ya rabu da ita zai dinga ganin ko ya auro wata zai ga kamar shi kamar bai yi aure ba. Shi haka yake. Amma kuma duk wannan soyayyar da matan take wa mijin, wato yawanci wani soyayyan da ake kafin a kai ga an yi aure ne. Ko da an yi auren ba wai babu soyayyan ba, amma wannan tashin hankalin sai zai dinga sa ka ga kamar ba soyayya ake ba. Idan kun zo kun yi sulhu ko an yi sulhu kuna ganin a'a ita ce ba ta kyauta masa ko shi ne ba ya kyauta, sai ka ga kuma sun je sun haɗa kansu. To shi ka ga akwai ƙalubale sosai. Kuma sannan kuma a duk abin da ya samu shi namijin yakan kawo ma mace, amma kuma za ka samu ba ta shi take ba. Ko kuma ka ga duk abin da ta samu ta kawo ma mijin don ta burge shi, amma kuma ba ta shi ba ta ita yake ba, duka dai yana faruwa. Wani lokacin hukunci na juyawa, wani lokacin matsala na rinjaya a kan namiji, wani lokacin yakan rinjaya a kan mace. Sannan kuma akwai kamar su abokansa da sauran ‘yan uwansa za su dinga ganin kamar asiri ma yake mata ko kuma asiri taka masa, ko ‘yan uwanta su dinga ganin ya asire ta, ko shi ‘yan uwansa su dinga ganin ta asire shi. Duka dai ba yanda wato baya faruwa. Sannan kuma idan yana samun ₦10,000 ne sai ya kai auren, to zai wahala kuɗinsa ya ƙaru, samunsa ya ƙaru ya fi 10,000 in ba an yi sa'a ba ko ƙila an ci albarkacin maɗalubanci ko kuma sa'idan auren ɗaya ne. Amma mafi muni ya kasance nahisan auren ɗaya. Yawwa, sauran ma in ka yi za ka fuskanci ƙalubale. Yawwa, ka sani dai cewa duk abin da za ka yi ka tabbatar ka samu musharaka da awon jalabi. Sannan kuma a ɓangaren sa'ansa kuma za ka ga kuma yana wato harkokinsa suna tsayawa suna ja baya. Ɓangaren nemansa kuma za ka ga komai sai a hankali yana komawa, wato na abinci ma wata rana sai ka ga yana gagara. Sai ka ga ana shiga yanayi na ƙunci, ga yara, ga yawan haihuwa. Daga ƙarshe kuma sai ka ga ƙarshe dai wasu malaman sun ce daga ƙarshe ana rabuwa a kotu. Ana rabuwa a kotu. Kuma za ka ga namijin ko bashi ne zai ci yakan samo bashi don ya faranta ma matansa. Idan kuma matan ce Allah ya ɗora ƙaddaran a kanta na wahalhalu, sai ka ga ko bashi za ta ci don ta faranta wa mijin. To wannan shi ne auren ɗaya. Sai kuma auren gidan biyu. Shi kuma auren gidan biyu, wancan ayyukan da muka yi mun yi auren kowane aure mun yi sa gidansa daban ne. To shi ne yanzu muka ce to za mu yi auren gidan ɗaya da auren gidan biyu, mu yi bidiyon su guda ɗaya. Auren gidan uku Da auren gidan huɗu mai bidiyon su guda ɗaya. Auren gidan biyar da auren shida mai bidiyon su guda ɗaya. Auren bakwai da takwas mai bidiyon su guda ɗaya. Idan ta kama mu dunƙule su da taran ma shi kenan. Yawwa, saboda in ka kalli wannan za ka gansu a haɗe da wannan. Yawwa, saboda haka tun da mun yi na baya, wannan wani sabon salo ne, ko mu ce sabon karatu, tun da duk dai abu ɗaya ne, ba wai canzawa suka yi ba, sai dai ma ƙarin bayani. To auren gidan biyu shi kuma aure ne wanda yake yana da doka. Idan ka san cewa ba juya kuɗi za ka yi ba, kar ka yi auren gidan biyu. Shi ma auren gidan biyu ya kasu kaso uku. Akwai nahisinsa, irin wanda za ka ga auren gidan biyu ne, wani ɗan kasuwa ne fa ya yi auren gidan biyu amma kuma sai ka ga baya samun kuɗi. Yana fuskantar asara, to nahisin ne. Akwai muntajiji wanda za ka ga auren gidan biyun ne amma kuma ba a tara wani abu na a zo a gani ba. Saboda muntaji tsaka-tsaki ne. Akwai kuma sa'idan auren gidan biyu, shi ne wanda muke ce masa injin buga kuɗi. Wanda yake za ka ga kuɗi, harkokin kuɗi ba na wasa ba. Ko da mutum ma ba kasuwan yake ba, za ka ga aikin yana samuwa saboda ƙarfin auren. Idan kuma aka ce yana kasuwanci, shi fa har matan ma da take cikin gidan auren. Akwai auren gidan biyun ma da matan takan fi namijin kuɗi. Saboda akwai yanayin ƙarfi na tauraro, ko kuma kamar yadda muke bayani a fassarar tafin hannu, akwai wanda za ka ga tafin hannunsa yana da ƙarfin arziki. Dukka dai shi ma muna fassara tafin hannun mu gaya muku ƙaddaran ku a ciki. To akwai wanda za ka ga a hannunsa za ka ga ƙaddaransa take da ƙarfi. Sannan kuma sai shi auren gidan biyu kafin a yi shi ne ai wani ma ƙila sai ya ce ya fasa. Kuma mafi yawancin auren gidan biyu macen ce take kawo matsala. Ka ga auren ya fasu. Mafi yawanci in mutum ba ya kai hankali nesa ba, sai yarinyar ta kawo matsala ko bazawara ya ce ya haƙura. Ko kuma wani ya fito ya nuna cewa baya so a cikin danginta ko dangin shi. Dukka yana faruwa. Wani ya fito ya ce baya so, ko wata ta fito ta ce ba ta so. Ko kuma wani a lokacin da ya tunkari auren zai sai a jarabce shi da talauci. To sai ya jure. Amma fa in sa'idin ne zai wahala ma ka ga talauci. Sai dai in ba sa'idin ba, ai kala kala ne. Sannan akwai wanda kuma takan zo masa da rashin lafiya. Amma da zarar an yi shi, musamman a fara haihuwa, wai kyasa. Ka fara ganin harkokin kuɗi, musamman a ce mutum na harkan kuɗi. Sannan kuma wani daga cikin auren gidan biyun, kamar yadda muka gaya muku, wata matan takan fi namijin kuɗi. Kuma za ka ga abun hannunta baya rufe mata ido, za ta ba mijinta taimaka masa. Wani kuma namijin ne ke fi, wani kuma akan yi kan kan kan, kowa ka gansa ba sauƙi. Yawwa, amma in dai Allah ya sa an samu matsalubai, ma'i da turabi shi kuma ya fi kowane auren biyu kyau da zaman lafiya. Saboda akwai auren biyun da ba a zaman lafiya a ciki. Sai kuɗi amma ba a zaman lafiya. To menene a ciki? Ai tunda mun gaya muku ana fidda ɗabi'a, sai mu gaya maka ga ɗabi'anta. Abin da ke kawo rashin zaman lafiya ai rashin fahimta ne. A'a, ita usuli ce, son girma ne da ita. Ko da yaushe hajiya. Allah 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 ja kwana, ana girmama ta, ana bugo mata su, ana mata abin da take so. Shi kenan. Idan ka ga macen sumbula ce, dinga ba ta ragaman gida. Komai ka ce duk abin da ke yanke ba komai. Dukka akwai ɗabi'unsa suna nan matan kala kala. To ka ga irin wannan ne. Sannan kuma a wancan auren ɗaya da muka faɗa, ba mu ba da misalan suna ba. Eh, amma a wannan auren gidan biyu za mu ba da misalan sunayen mutanen da suke kasancewa auren gidan biyu. Amma a na farkon dai, muna da irin su, akwai irin su mai suna Aliyu da Khadija, irin su, sunayen ne sun kwakwanta mun, ban fidda ba na manta. Amma dai akwai sunaye da muke badawa a kowane bidiyo. Sannan kuma shi wannan aure gida ne mai albarka. Akwai wato jin daɗi da samun manyan kuɗaɗe. Kamar yadda magabata salihai suke faɗa, Wato auren gidan biyu aure ne mai kyau sosai, aure ne wanda duk cikin aure babu kamar sa a wajen kyau da buɗi, musamman a ce ɓangaren kasuwanci. Amma ɓangaren shahara da sauransu akwai wanda ya fi su, saboda kowanne akwai auren malamai, akwai wanda bai dace ya auren gidan biyu ba, wani bakwai ya dace, wani biyar ne, wani takwas ne, kuma zai shahara sama da auren biyu. Amma a ɓangaren kuɗi, to ana samun farin ciki da ɗaukaka tare da dukiya. Wanda Allah ya ƙaddara ya yi wannan aure, to tabbas ya samu farin ciki da ɗaukaka sosai. Kuma akwai ƙalubale mai yawa a cikinsa, domin za a yi ta samun matsaltsalu ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren ta. Wani ya fito ya ce ba za a yi ba, ko kuma a jarabce ka da rashin kuɗi ko rashin lafiya ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren ta, wanda sai ka ji kamar a ce ma kawai ka haƙura. Duk yana faruwa. Sannan kuma ko kuma a zo maka da zugi a ce ai wannan yarinya ai bin maza take kaza kaza, ba mutumiyar kirki ba ce, ko kuma a ce masa ai fasiki ne, ko a ce ai ga nan bai da kunya, bai da kaza. Ga su nan dai a zo a yi ta ɓata maka suna a idonta, ko kuma a ɓata maka suna a wajen iyayenta, ko a ɓata mata suna, wanda idan baka yi bincike ba sai a je a lalata muku aure. Nan ko duk maganganu ne na ƙarya fa, ba gaskiya ba ne. Sannan kuma aure ne wanda yake sai ka dage da addu'a, amma insha Allahu komai zai wuce idan an dage da addu'a a cikinsa. Kuma ta ɓangaren zaman lafiya kuma idan Allah ya sa maɗulubai ne, to insha Allahu za a samu abin da ake buƙata, wato wajen jin daɗin duniya. Domin duk abin da kuke nema a duniya, duk abin da mutum kuke nema a duniya a wannan auren gidan biyu, insha Allahu na jin daɗin rayuwa za a same shi da yardan Allah. Kuma shi yana da sharaɗi ka tabbatar kai ɗan kasuwa ne ko kuma a dinga juya kuɗi. To insha Allah wannan shi ne. To sai a saurare mu a bayanin auren gidan uku da auren gidan huɗu. Shi ne za su zo a gaba. Kuma muna sanar da masu buƙatar fassarar tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp mu gaya musu bayanin ƙaddarar rayuwarsu da kuma ɗaukakan da za su samu da kuma nasarorin rayuwarsu, ko kuma masu buƙatar a fassara musu mafarki. Insha Allahu za su iya bibiyan mu. Kuma sannan wannan cibiya tamu mai albarka, ko in ce gidauniya, ina ga duk abu ɗaya ne, ko in ce makaranta. Akwai abubuwa da muka fito da su wanda yake insha Allahu za su kawo mana ci gaba a cikin tafiya, tunda duk wannan al'amurka da muke yi gabaki ɗaya, ku sani cewa taimako ake na al'umma. Kuma kullum ya za a yi, muna buƙatar ya za a yi jama'a su samu mafita. To abubuwa guda uku muke tafiya da su, muke tafe da su, ko in ce huɗu, tsakanin biyu da uku da tsakanin uku da huɗu. Na farko dai a gurguje tunda babu lokaci, ga maza wanda suke so, in ma kai ɗan kasuwa ne ko basarake ne ko ɗan siyasa ko malami ko ma mene ne, kana da suna kamar yanzu wannan auren gidan biyu, ka ga muna da misalin a ce Maryam da Mubarak, ko Muhammad da Maryam, ko Khadija da Yusuf, ko Ahmad da Sa'adiyya, ko kuma da dai sauransu, suna nan sunannakin masu auren bibbiyun nan. Sa'idun ne na faɗa wannan, wa'innan ko Aliyu da Maryam. To duka sa'idan auren biyu ne suna nan. To dukka kun ga mun ba da misalan suna. In dai ka san irin wa'innan mutanen, ka san suna da irin wa'innan matan, to insha Allahu sai ka ga sun samu buɗi. Ko Mubarak da Baraka, irin dai makamantan nan, ko kuma Suleiman da Baraka ko Maryam ɗin dai, duka dai. Ita Maryam tana ta samu baiwa, tana da mazaje da yawa da suke mata auren biyu a ciki. To insha Allahu wannan idan ka san su a zahiri sai ka ga sun samu dukiya in dai suna harkar kuɗi. Sannan kuma kaman kana da wani suna, kana so a gaya maka, a maka hanya irin matan da ya kamata, tunda akwai mata da suke zuwa mana su ce da Allah ko idan muna da wani wanda muka sani mai hankali wanda yake yana so ya yi aure kuma ya rasa wace mata ce ya kamata, to da Allah idan an ga namban su ya dace da sunansu, da Allah a mata hanya sai a haɗa su. Su ma maza suna mana irin wannan. To shine muka ce to in Allah da masu buƙatan wannan, to ku bibiye mu ta WhatsApp, Sai ku gaya mana, don Allah ya yarda za mu akwai form da za ku cike. In Allah ya yarda za mu sa sunanku. Da zarar an sami irin wannan irin suna, za mu kira ku a waya mu gaya muku. In dai mun ga mun bincika mun gane akwai daidaituwan zaman lafiya da arziki da buɗi, ko da talaka ne, kar ki damu. In kuma Allah ya sa mai kuɗi ne ma dai, to kar ki yi zumuɗi, za ki cimma ribanki insha Allahu. Sannan kuma na biyu, akwai ɓangare na wannan gidauniya tamu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Za mu fara gabatar da tallafi wanda da yawa akwai masu hali da suka yi bayani akan cewa suna so su ba da tallafi, to amma sun ga mu ba ma ƙoƙarin yin bayani, kuma suna so a kafa wannan tafiya ta tallafi, kuma sun ga wasu da yawa suna yi amma mu ba ma yi. To ka san al'amari na lokaci, kuma sai muka nazari muka cewa lallai wannan al'amari abu ne mai kyau da ya kamata mu ma mu tsaya mu ba da gudunmawa. To a gurguje dai, ƙofa a buɗe take, imma ₦1 ne, imma ₦5 ne, imma 1,000 ne, imma 10,000 ne. To dai in Allah ya yarda a wannan bidiyo namu za mu aje muku, akwai account number da za mu aje insha Allahu. Idan kana da wata gudunmawa da za ka ba da, idan ma dai ba ku ga mun aje a bidiyon ba, to in kana da shirin ba da wannan gudunmawa, yawwa, kana da shirin ba da wannan gudunmawa, to za ka iya tuntuɓar mu, yawwa, insha Allahu, ko ta namban waya ko ta WhatsApp. Allah ya yarda za mu rubuta, kuma akwai channel na WhatsApp da za mu buɗe. Duk abin da aka yi, ko da ma ba ta channel ba, duk abin da aka yi aka saya na gudunmawa, za mu fito mu dinga nuna muku ga abin da aka yi, ga abin da aka ba da, ga abin da aka saya. Insha Allahu babu abin da za mu taɓa a ciki, sai dai ma mu sa namu. Kuma idan watan azumi ya wuce, za a ci gaba da tallafa ma marayu da marasa ƙarfi shi ma a cikin wannan gidauniya tamu mai albarka. Amma yanzu a cikin wannan watan Ramadan, insha Allahu duk mai so ya yi wani aikin alkhairi, to dama ta samu. To sai bayani ta gaba, masu buƙatar irin su 'yan crypto kenan, wanda kuke buƙatan ku sai wani blockchain. Saboda da yawa kwanaki mun yi bayani akan harkokin crypto, irin abubuwan da za su daraja. To sai muka ga to ai ya kamata mu dinga faɗan wasu blockchain, wasu ma'ana blockchain chains, wasu kamfanuka ne da suke sai da coins. Wanda misali kai ne na zo na ce ka tafi ƙasan America za ka samu kuɗi, ko ka je Nijar, ko ka je Kaduna za ka samu kuɗi, ko ka je Zaria, Kano. To ka ga duka an baka garin da za ka je ka nemi kuɗi kai tsaye, ko kai karatu course kaza za ka samu ɗaukaka, ko kai sana'a kaza. To shi kuma wannan blockchains da muke da su a irin su Tron, ka ga Tron a cikinsa akwai coins da yawa da ake sayarwa. To za mu bincika mu ga shin idan ka shiga kamfanin Tron kana sayayya da su, zai zama maka silan ɗaukaka a rayuwanka? To idan mun ga hakan ne, za mu sanar da kai sai ka saya. Ka ga wannan kamfanin a shi za ka dinga aiki. Idan mun ga kaman kamfanin wato Linea, shi ma zai maka, ko Stellar ko Xinfin ko Light Network ko Bitcoin Cash, irin su idan mun ga cewa ka ga za mu faɗa maka blockchain ɗin da za ka shiga ka sa hannun jarinka. Ka ga wanda yake insha Allahu ba za ka dinga asara ba a ciki, zai zama maka shi ne silan tashin arzikinka. To ka ga wannan hanya ce mai sauƙi, kuma za mu dinga tattaunawa akan irin wannan abubuwan. Wannan shi ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK.